Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Sufyan, kashi na 28. Hamma kenan sarkin kulle. Ina wani kulle a nan? Abin da kullum sai kin fita school. To kai sai yaushe zaka koma karatu? Ba da jimawa ba. Da kin sama karatu ni ma zan san abin yi, saboda gudun samun matsala nan gaba. Hakan shi yafi kam. Ina tunanin Lagos zan koma na ƙarasa shekarun da ya rage min. Ko in ɗora sabo a nan ko da diploma in samu. No Hamma, digiri zai fi kam. Ok, bari dai mu ga yadda al'amarin zai tafi. Washe gari tun da ya tashi har ya fita shago cikin jin kewar Ummi yake. San ya kuma jin muryarta yake na ƙurƙusar rushinsa. Sanya kuma jin muryarta yake shi yake na ƙurƙusar zuciyarsa. Misalin ƙarfe 2:15 lokacin mutane sun ragu. Ya ɗauko wayarsa ya dialling number ta, ringing biyu ta ɗauka da sallama. Wanda ta fito a hankali da jin murya ba ta jin daɗi saboda ta yi kama da marasa lafiya ko kuma wanda ya kuka. "Ummina," ya furta bayan ya amsa sallamar. Jim tai ya kuma cewa, "Ummina, me damuwarki?" Cikin rawar murya ta furta, "Abu, dama kana raye?" "Eh Ummi, wallahi kullum kina raina. Kewa kina damuna, son ganin ki ya hana ni sukuni. Don Allah ki roƙo min Abba ya yafe min." "Abu, kana ina? Sanar da umminka ba don halinta ba." Ki yi haƙuri Ummina, ina nan zuwa gare ki idan rabon mu gana. Kafin ta kuma magana ya kashe wayar. Jikinta na rawa ta biyo su amma wayar switch off. Dafe saitin zuciyarta ta yi tana fidda numfashi. Ta zame saman rug tana ambaton sunan Allah. A haka idanuwanta suka soma kullewa. Daidai da shigowa Abba tamkar zai kifa. Ya isa gabanta ya kama kafaɗinta yana jijjigawa. "Aishatu, me ki dami ki? Ba dai har yanzu baki ɗauki danganar rashin baban Mamman ba?" "Abu Sufyan," ta furta a can ƙasan maƙoshi. Ba dai idanuwansa na kan lips nata ba, da ba zai gane me ta ce ba. "Abban Bashir, don Allah ka yafe mishi laifin da ya maka, sannan ka nemo min shi kafin ruhina ya bar jikina." Tashi zai bar wurin ta kama hannunsa, numfashinta na ciccira ta kuma cewa, "Kana dab da rasa ni Ubaidillah." "Kada ki min haka Aishatu, please." Ya furta a ruɗe, "Kai ni wurin Dada na cika a hannunta. In Abu Sufyan ya dawo ka ce bai min laifin komai ba. Ga ƙaninsa nan ya riƙe min su. Sannan kuma ga Ayusha nan amanarsa ya zama mata abin alfahari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Abba ya furta da ƙarfi, ta kuma riƙe masa hannu. "Abban Bashir, ka yafe min. Ina jin tamkar ana hura min wuta cikin zuciyata. Wallahi da son ganin Abu Sufyan zan koma ga mahaliccina. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim." Shi Abba ya ta maimaitawa a fili har Ummi ta soma amsawa. Sannan a hankali ta soma jin zafin da zuciyarta ke yi ya soma raguwa. Ganin ta dawo hayyacinta sai Abba ya taimaka mata ta miƙe tsaye. Har lokacin bata daina ambaton addu'ar ba. Bedroom ya shigar da ita suka zauna a saman kafet. Ya kama hannunta kansa a ƙasa ya ce, "Aishatu, damuwarki Abu Sufyan ko?" Kai ta ɗaga sama bakinta na motsi. "Zan nemo miki shi idan har ganin sa zai sa lafiya ya wadace ki. Ba za ka yafe masa ba kenan?" Ta furta cikin kafe shi da idanuwa. Murmushin gefen baki yayi. "Aishatu, me kika ji na ce yayi min tun tsawon faruwar lamarin?" "Babu, to ni ba min komai ba, da haka baya buƙatar yafiyata." "Ka daina jin haushinsa kenan?" "Ban sani ba wallahi Aishatu. Na san dai na daina jin ciwon kai da kunne duk idan na ji an ambaci sunansa." Limshe idanuwa ta cikin jan hamdala a ranta. "Gobe zan shiga Kano, ina jin zan leƙa wurin takwararki. Sai dai kuma ba sa ina gidan Alhaji Saifuddin ɗin yake ba. Rashin zumuncinka ya sanya hakan. Ina jin ma da wuya ku gane juna." "Wallahi kam ba zan gane sa ba. Domin ko Hajiya Zainab ita ma daga mawuya in shaida ta. Saboda rabona da ganinta tun Ayusha na da watanni 3. Ai ita za ta gane ka idan ka isa, sai ka kira ɗiyarka ta yi ma jagora." "Hakan za a yi, amma a goben zan dawo saboda jibi zan wuce Paris." "Ka dai zama ina ka fito jirgi ina za ka filin jirgi ko?" Hancin ta ya suka sake murmushi a tare. Ubaidu na son Aishatu, ita ma Aisha na son yaron malam. Dariya suka sake cike da nishaɗi, wanda rabansu da samunsa har sun manta. A daren Umi ta markaɗa nama ta yi wa Ayusha dambu, domin ta san mutumin ta ne. Sai da Abba ya kammala abin da ya kawo sa misalin ƙarfe 2:30 na rana, ya isa gidan Alhaji Saifuddin bisa jagorancin direban abokin hulɗar kasuwancinsa Mejo Hafiz Bagwai, domin ya san Alhaji Saifuddin farin sani. Rukayya idanu kawai ta zuba tana kallon shagwaɓa ko kuma ta ce sangarta a wurin Aisha.
Duk ta bi ta shige jikin Abba tamkar wacce za ta koma cikinsa. Bakinta kuwa ya ƙi rufuwa don murnar ganinsa. Ji take yi tamkar ta shekara bata gansa ba. Magana suke yi ƙasa-ƙasa wanda ba mai jiyo su. Duk wanda baza ears ɗin da Rukayya ta yi. Sunayen mutanen gida take lissafo masa tare da tambayar sa lafiyarsu. Shi kuma yana amsa mata kamar yadda ta buƙata. Na yi kewa ummina, yaushe za ta zo in ganta? Ta yi magana kamar za ta saka kuka. Sai in za ta dawo daga Maraɗi sai ta sauka ta nan. Wani ihu ta buga, Abba ya sauran rufe mata baki. O diyar Ummi, ashe har yanzu da sauranki? Har yana cewa Aishatu tunda takwarata ta shiga jami'a yanzu ta girma, hankali ya wadace ta. Ashe ba aka abin yake ba? I'm sorry Abba, daɗi ne ya janyo hakan. Amma Allah na zama sayan tambayi ƙanwata Ruki kaje. Ta yi magana cikin kallon Rukayya. Ta koma ka mata harara domin ta tsana Ayusha ta kira ta da ƙanwarta. Kunnenta Abba ya ja ta tura baki cike da shagwaɓa. Girgiza mata kai yayi tare da raɗa mata wani magana a kunne. Ta saki dariya cikin cewa, na gode Abba, Allah ya ƙara girma ya sa a gama lafiya. Amin ta kwarar ummanta. Rukayya ta matso kusa da su ta ce, Abba, ka rabu da wannan yarinya ka ci abinci, kada Amma ta ji ba daɗi. Kallon ta ya cikin murmushi tare da gyara zama ya ce, laifinku ne ai, tunda kun kasa bani ko da ruwa ne sai surutu da kuka tarbe ni da shi. Yana rufe baki suka soma rigirgin zuba masa. Duban su yake cike da sha'awa. Ya kuma tabbatarwa Ayusha tana cikin gida managarci. Oya, ku zo ku fice ku bashi wuri ya samu sakewa. Ami ta umarce su yayin da ta shigo ta ajiye wani kwantena na cikin fefe. A'a, bari min yara na Zainab. ‘Ya'ya rahama ne, musamman ɗiyoyi mata. Murmushi ta yi ta ce, gashi abinsu ya yi tafiya. Ba komai, dama ni ɗiyoyina na zo gani, idan ya dawo a gaishe min da shi. Tam zai je. Ta fice cike da yaba mu irin salon kulawarsa. A nan kuma ta ƙara tabbatarwa lallai shiga tsakaninsu aka yi da ɗansa Abu Sufyan, kamar yadda mahaifinsa ya bata labari, sai ta sanar masa da zancen. Tiran da Sheikh Malam Abdulhakim ya samu labarin, ya soma addu'a tare da sanya ɗalibansa suka soma saukar Ƙur'ani ana faɗa ma Allah. Samun kansa a biye zuciyarsa ta cika da nutsuwa fiye da sadda ya baro Katsina. Haka nan rushinsa cike yake da burin son ganin Abu Sufyan, lamarin da ya zume masa baƙon lamari. Sai misalin ƙarfe 5 ya bar gidan bayan ya danƙa wa Ayusha kiɗin motar ta sabuwa dal, wanda kafin ya wuce aka kawo ta. Murna da tsalle kam ta yi sa tamkar wacce bata taɓa hawa motar kanta ba. Sai twins na taya ta, dama abin da suke nema kenan. Sai suka samu mai yi musu jan ido yau ita ce da kanta ta buɗe filin, yayin da Rukayya ke ta yi musu dariya. Ringin ɗin wayarta ne ya katse mata rawar da take kwasa, ta ɗauka cikin haki. Jin muryar Ummi ya sa ta nutsu tana sauraron ta. Sai kiɗa kai take cikin murmushi. Tsawon lokaci suka ɗauka su don ta ajiye wayar ta kwanta rigingine saman bed. Hannayenta zube saman ƙirjinta. Sangartacciyar Ummi, me aka ji ne haka da ya sanya ki nishaɗi? Ba ki da kunya Ruki. A matsayina na yayaki shine ke kira na da sunan banza saboda kin gama raina ni? Ayusha, wallahi ni ce zan ce kin gama raina min wayo. Dan kawai kin bani shekaru 1 da 'yan watanni shine zaki samu damar kira ta mara kunya? Eh mana, ko kwana ɗaya na baki ai dai na girme ki kuma dole ki girmama ni. To sorry Adda. Mantawa kika yi wuƙa ce ba adda ba. Dariya Rukayya ta ƙyalƙyale da shi. Ayusha sai zabga mata harara take cike da fushi. Sorry dear Lul, hasken Ummi, amana yayi abu. Ƙayataccen murmushi ta saki cikin lumshe idanu. Yanzu Ayusha, wai da gaske yayi abu kike jira? Ya wuce wa Ruki, don ban taɓa jin son kowa ba sai yayi abu, kuma insha Allah shi ne mijina. In kuma ya bayyana da mata fa? In kuma ya bayyana da mata fa? Dole ya sake ta, dan ni ce kaɗai matarsa gidan duniya da kiyama. Duka Rukayya ta faska mata cikin dariya ta ce, ko ba kiyoma ba. Murmushi ta yi ta nufa hanyar fita tana cewa, mun so mu shaƙuwa da Maryama. Abin da ya rage min sanin wurin da take zaune, domin ta ce min a garin Kano take da zama. Biyo bayan ta Rukayya ta cike da zaƙuwa take cewa, kai haba, habaici. Ta amsa mata cikin jin haushi, ganin kamar bata yarda da zancen ba. Oh Lil kina da matsala wallahi. Daga maganar arziki sai faɗa, kanki ake ji. Kuma wallahi idan na tashi zuwa inda take, ki sani ba zan bari ki biyo ni ba, tunda abin naki rainin hankali ne. Shiru Rukayya ta yi mata domin ta san neman su raba hali take yi, shi yasa ta juya maganar. A falon Ammi suka zauna, Ayusha ta dubi Rukayya. Ummi, nasiha take mana akan mu riƙe mutuncin mu, banda hulɗa da ƙawayen banza, tare da abokanai maza marasa mutunci. Mu zauna lafiya da kowa, kuma mu girmama kowa, musamman wanda ya girme mu, ko da kuwa mate ɗinmu ne. Mu girmama lecturers Domin su ɗin iyaye suke gare mu. Tsakaninmu da su salama, ta nan za mu samu nasara managarciya. Sannan mu kiyaye shigar mu, saboda mafi yawancin ɗalibai suna samun felo ne ta nuna tsiraici da kuma rashin kunya. A ƙarshe ta yi mana addu'ar Allah ya sa mu soma karatu a sa'a kuma mu gama cike da nasarori. Amin ya Allah, muna godiya Ummi. Da wani nasihohi masu tarin fa'ida. At airport, ƙarfe 5:27. Abu Sufyan da Ayuba sun rako Alhaji Abu Sufyan da Ayuba sun rako Al'amin wanda zai tafi kai kaya Ghana. Sun rabu da shi kenan, Abu Sufyan ya ja tunga yana kallon mutumin da ke dab da shi. Daram. Ƙirjinsa ya bada sauti sakamakon arba da abban sai dai, amma shi bai lura da shi ba saboda a hanzarce yake, lokacin ya kusa cika na tashin jirgin su. Abba na, ya ƙwalla masa kira. Waigowa abban yayi, sai kuma ya saurin shigewa jirgin. Yana tsaye jirgin ya soma ɗagawa har ta lula cikin gajimare. Hawaye suka soma bin kuncinsa. Wani matsanancin ƙaunarsa tare da kewarsa ne ya taso masa, ya nashe ƙirjinsa. Abin da bai taɓa samun kansa ciki ba tun barinsa gida. Abba ya rame, tsufa ya soma kama sa, amma har yanzu yana cikin kuzarinsa. Haƙiƙa lokaci yayi da zan waiwayi gida. Ko da kuwa abin da nake gudu zai faru ne. Ina son ganin mahaifana da 'yan uwana. Ina bayan ka Abu Sufyan, domin duk wanda ya bar gida to gida ya bar shi. Abu ne mai kyau ka koma gare su, saboda hakan shine kwanciyar hankalinka da na iyalinka. Na gode Ayub, Allah ya bar wannan zumuntan namu har abada. Amin. Har ƙofar gida ya kawo shi, ya so su shiga ya nuna sai wani lokacin idan har ya zo zai shiga. Cikin sanyi turo ƙofar falon ɗauke da sallama. Tana kwance saman sabbin kushin ɗinsu, wanda kwanakin su biyu kenan da kawo su. Chat take da ƙawayenta na WhatsApp. Cike da murna ta tarbe shi cikin amsa sallamar. Ya ware mata hannayensa ta faɗa ciki. Ya kulle hannunsa saman wuyanta yana shaƙar ƙamshinta mai sanya shi faɗawa cikin shauƙi. Wannan ƙamshin yayi matuƙa, Allah ya sada ki da gidan aljanna. Amin Hamma. A yi min wanka a shirya ni da irin wannan ƙamshin, nima ina so da ki shaƙe ta fiye da irin yadda na shaƙa. Yana magana cikin bin sassan jikinta da sumba. Lamarin da ya kashe mata jiki ta ƙara ƙanƙame shi. Ya dai, ko dai matar Hamma ta koma kurma ne? Ya ƙarasa zancen cikin hura mata iska a cikin kunne. Please Hamma. Mene kuma kayan Hamma? Ko kina buƙatar zuwa fadar lada ne? Duk a cikin kunnen yake mata magana. Zame jikinta ta yi zuwa ƙasa, ya biyo ta yana son sanya idanuwansa a cikin nata. Amma ta hana mishi damar hakan. Alfaharin Hamma. Yau na ga abba na, amma shi bai ganni ba. Kuma har kiran sunansa ne amma bai ganni ba. Cike da murna ta koma jikinsa tana cewa, me yasa baka isa gare shi ba? Da ya ganka kuma na tabbata zai yi murna shi ma, wataƙila kai ya zo nema. A'a, ba ni ya biyo ba, dan ba wanda zai kawo cewa ina garin Kano. Kawai ya zo harkokinsa ne, kuma ya yi min nisa, idan na ce zan isa gare shi ba zan cin masa ba. Waye ina ka gansa Hamma? A airport mun je raka Al'amin, shi kuma zai koma Katsina. Insha Allah a gani na biyu za ku haɗu, har ya zama warware dukkan matsalolin da ya haifar da afkuwar baƙon lamarin. Allahumma ya sa hakan Maryama. Amin. Jimye yana so su suma kansa kamar mai nazarin wani abu. Bari in kira Ummi mu ji muryarta. Runguma ta kai masa tare da sauke masa kiss a kumatu. Shafa bayan ta yana danna namba bayan ya maida sim ɗin cikin wayar, domin tun sanda ya kira ta a shago ya cire namba. Shafa bayan ta yayi yana danna nambar bayan ya maida sim ɗin cikin wayar, domin tun sanda ya kira ta a shago ya cire sim ɗin. Assalamu alaikum. Ta ɗauka cikin sallama. Shiru suka yi har sai da ta kuma maimaita sallama, sannan Maryamu ta amsa cikin ladabi. Amin wa alaikis salam. Baiwa Allah, wa kike nema? Ba kowa Ummi, muna da gaishe ki ne. Ke wace ce? Maryama ce. Daga ina? Kafin ta bata amsa ya datse kiran. Idanuwansa lumshe yana jin wani ni'ima na ratsa ƙirjinsa. Saboda jin muryar ta yau cike da kamala fiye da ranar da ya kira ta, alamun tana cikin kwanciyar hankali. Kiranta ne ya kuma shigowa suna kallo har ya tsinke. Haka ta yi ta kira amma Abu Sufyan ya ƙi ɗauka kuma ya hana Maryamu ɗauka. Wani abin da kake zai iya sanya mata ɓacin rai, kuma ka san ɓata mahaifa rai abu ne mara kyau. In har ka san ba za ka yi magana da ita ba, to ka daina kiranta shi yafi. Kuma daga yau ni zan rinƙa kiranta kullum, ina gaishe ta domin samun albarkarta. Amma ba zan bayyana mata kaina ba sai ka amince. Shiru yayi ganin haka ya sa Shiru yayi ganin haka ta sanya amince kenan, domin idan har ta yi masa magana neman ra'ayinsa, inda ya yi shiru to ya amince. In ko ya ce a'a, to ko me za ta yi ba zai ce eh ba.
Ta laƙanci hakan ne tun suna rayuwa a rigar Arɗo Jume. Washe gari tana idar da azkar, ta ɗauki wayarta ta yi dialing number Ummi. Dab da zai tsinke ta ɗauka cikin sallama. As usual amsa ta ta ɗora da cewa, "Ummi, kin tashi lafiya? Ya su Ayusha da Umma?" "Duk muna nan lafiya ƙalau." To masu sauraro, bari mu dakata a nan, ku tara da mu a zuwan kashi na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.